Tafiya nake, amma nace lalle lalle sai na tsaya na ba da amsar wannan maganganun da mutane suke ta yi. Wasu sun yi magana a comment section, amma na san ba su fahimce ni ba ne ba. Duk wanda ya sani to ya sani dama ni magana ɗaya biyu wataƙila yi murmushi, wataƙila yi dariya. Shine akwai abin da yake akwai. Kuma kun sani mu fa ba abin da ya haɗa mu da su rigima mutanen nan. Ba ku ji me nace ba? Allah ya ji kansu, mutanen mu ne. Amma kun zo kun mun mummuna fahimta. Dan Allah da Annabi na irin haka. Ku fara tambaya na me nake nufi akan abin da nake. Mu ba ma rigima da yan Shi'a. Yan Shi'a mutanen mu ne saboda muna da alaka ta ko ina da su. Suna maulidi, muna maulidi, suna son Annabi, muna son Annabi, suna son Ahlul Baiti, muna son Ahlul Baiti. Shine abu. Suna hawa kasidin mu, muna kuma hawa kasidin su, saboda dukan mu abin da muka ɗauka hanya ɗaya ce. Abin kawai da bambanta mu suna, suna Shi'a, muna ɗariƙa. Amma ba ma rigima da yan Shi'a. Dan Allah dan Annabi ku taimaka ku daina mummuna fahimta. Inna lillahi. Abin ya bani takaici sosai da sosai da mutane suka fassara abin a wata fuska daban ba yadda nake nufi ba. Gaskiya ba ina nufin wani abin izgilanci ba, saboda ina alaka sosai mai kyau kuma da su. Duk wanda ya sani ya san cewa muna kyakkyawar alaka da su. Mu mutane ɗaya ne, ba ma rigima.
Na, insha Allah. Sister Fatima ta wato, mun gode, mun gode ƙwarai, alhamdulillah, na ji daɗi sosai da na ga bidiyon da kika yi na reply cewa saƙon ya iso gare ki, kuma duk da cewa ba abin ba nufin ki ba kenan, amma bai hana ya sa kika fito kika bayanin kanki ba, har ma kika ba da haƙuri akai. So wannan abun ba kowa ba ne, ba yin kuskuren ba, accepting kayi din. Wanda shine ya ƙara tabbatar mana ke cewa ke din ahlul wilaya ce. Gode, Allah saka da alkhairi. Sannan kuma dama dai ba da wani manufa muka yi ba, duba da cewa din dai daga gare ki ne, kamar yadda muka ce earlier, inda wasu ne suka mana. Lallai yadda za mu ba da martanin daban zai kasance, ko mu ce abin da za mu ce a martanin zai kasance abu ne daban. So amma da ke daga cikin gida ne abin, duk tare miki, uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya, dukkanmu masoya Ahlul Baiti ne. So shi yasa abin zai taɓa mu. Inda Wahabiyawa ne suka mana, mu muka san me za mu ce musu, tunda kakanninsu ma Banu Umayya haka suka ma ahalin gidan gaba ɗaya, suka ma Ahlul Baiti. So ba abin mamaki ba ne in sun mana. So insha Allah muna kuma wa'inda ran su ɓaci dangane da abin su yi haƙuri, ba da wani manufa ba ne, babu wanda zai shiga tsakaninmu. Majority ɗinmu dukanmu iyaye kakanni duk 'yan ɗariƙun ne. So babu wanda zai shiga tsakaninmu bale har yayi nasara akan mu ko ya raba mu, babu wannan. So insha Allah mun gode, Allah saka da alkhairi. Da bar mu da iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah sada mu da ceton Sayyida Zahra sallallahu alaihi. For that I give you a follow. Thank you.